A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana al'ummar jihar Jigawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau da safiyan nan ta yau mun tashi da wani al'amari wanda yake ina taya mu alhinin wani al'amari da ya faru a jihar Jigawa, domin wannan abin da ya faru ba al'adar mu bane kuma ba ɗabi'ar mu bane. Saboda haka ina taya mu alhinin wani al'amari da ya faru, inda aka samu waɗansu ɓata gari suka yi amfani da ƙananan yara domin biyan buƙatar kansu. Sun ja yara sun sa su a gaba, sun yi amfani da yara wajen ɓata dukiyoyin al'umma da sace-sacen kayan al'umma. Abubuwan nan da suka faru abubuwa ne marasa daɗi, domin ba a san jihar Jigawa da irin waɗannan al'amura ba. Kuma kowa ya sani cewar halin da ake ciki a Najeriya ba jihar Jigawa ne kaɗai ba, duka Najeriya ne. Kuma abubuwan da suka faru ɗin nan, wannan abin da aka yi na zanga-zanga da ɓata dukiyar al'umma ba shi ne mafita ga waɗannan al'amuran ba. Kowa ya sani a matsayinmu na musulmi babu wani mutumin da ya isa ya ɗora maka wata wahala in ba Allah ba, kuma babu wanda ya isa ya cire maka ita idan ba Allah ba. To sanin wannan yasa bai kamata a ce mun fito mun yi irin wannan barnar kayan jama'a da ɓata dukiyar al'umma ba, domin ba zai kai mu ga biyan buƙata ba. Saboda haka muna ganin cewa wannan abin da aka yi bai dace ba, kuma muna ƙara kira ga iyaye da kuma malamai da su ja hankalin 'ya'yansu da almajiransu, kada su bari ɓata gari su yi amfani da su wajen biyan buƙatar kansu, domin a gwamnati ba za ta riƙe hannunta ta zauna tana ganin ana ɓata dukiyar al'umma, ana sace-sacen kayan al'umma, ta bar kowa ya tafi haka ba, domin akwai doka kuma za a yi amfani da doka wajen hukunta duk wanda aka same shi da wannan al'amari. Saboda haka muna kira ga jama'a a hankalta, a kula, domin a ga cewar an kawo ƙarshen wani al'amari. Muna roƙo cewar wannan abu zai kasance daga yanzu ba a ƙara su yi ba a jihar Jigawa. A tsakaninmu da jami'an tsaro mun zauna mun duba wani al'amari da yadda ya faru da kuma abin da aka samu rahoton mutane suna shirin yi gobe ko yau da daddare, wanda yake ba za mu zauna mu ƙyale mutane su ci gaba da harkar su ta sace-sace da ɗiban kayan al'umma da ɓata kayan gwamnati ba. A dalilin wannan muna kafa dokar ta ɓaci tun daga yanzu har illa masha Allah a jihar Jigawa. Wannan doka za ta fara tun daga yanzu har illa masha Allah. Saboda haka muna ba mutane, jama'a shawara su bi wannan doka. Babu zancen yawo a cikin gari, babu fita, babu zuwa ko'ina. Kowa ya zauna a gidansa har Allah masha Allahu lokacin da muka sake duba wani al'amari da jami'an tsaro muka ga ya dace a daga wannan doka. Saboda haka ina shawarar al'umma da a bi doka, a tsaya a kula da abin da doka ta ce a yi, domin duk mutumin da aka kama shi ya fito yana yawo a lokacin da wannan doka take aiki, to gaskiya za a masa hukunci abin da doka ta tanada. Saboda haka muna ba da shawara a tsaya a bi doka, a kula da abin da yake. A ganin gobe cewar rana ce ta Juma'a, za mu sauƙaƙa wannan doka daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2:30. Amma wannan sauƙaƙawa bata baka damar ka hau babur ko ka hau mota ko ka hau keke don zaka je masallaci ba. Kowa ya ɗauki abin sallarsa ya je masallacin da yake kusa da gidansa ya yi sallah ya dawo. Daga ƙarfe 2:30 ta yi, wannan doka ta dawo ta fara aiki a gobe har illa masha Allahu. Amma dai an bar wannan ne saboda jama'a a samu a je masallaci a yi sallah kuma a yi addu'a ga jiha da ƙasa baki ɗaya. Muna ƙara godiya bisa yadda sarakunanmu da malamanmu suka tsaya tsayin daka suke faɗakarwa da jama'a kai a kula, a bi doka, a tsaya a tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a jihar Jigawa. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske ga jama'a da suka ba da haɗin kai suka taimaka wannan abu ya zo da sauƙi. Amma dai wannan doka tana nan ta fara aiki tun daga yanzu har zuwa illa masha Allah. Babu yawo, babu fita. Jami'an tsaro suna nan za su zaga, suna nan da shirin takwana. Duk wanda aka samu ya karya wannan doka, to za a hukunta shi. Ina fata Allah Ubangiji ya ƙara ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Jigawa. Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya. Muna fata Allah ya shiga cikin al'amarinmu, Allah ya taɓa zukatan mutane su gane cewar wannan abun ba shine maslaha ga abin da ake nema ba. Muna fata jama'a za su gane wannan kuma za a ci gaba da addu'a. Allah ya shiryar da al'ummar mu, Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya ba mu dawwammamen zaman lafiya a jihar Jigawa.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.